Burin kowa ne ya samu aikin yi mai kyau bayan kammala karatun jami'a, amma a lokuta da dama akasin haka ake samu, kamar yadda ya kasance da Ibrahim Abiola, ɗan jihar Damagaram. Amma maimakon ya yi zaman jira, ya rungumi sana'ar kanikanci wanda yanzu matasa da dama su ma suna samu a ƙarƙashinsa. Ga rahoton da Tamar Abari ta aiko mana daga jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar.
Ibrahim Abiola wani matashi ne da ya kalubalanci zaman kashe wando ko na jiran aikin ofis. Bayan makaranta da ya yi, bai jira daga aikin gwamnatin ba.
Ayyukan dai da muke da duka ayyuka ne wanda suka shahi inji da gyaran inji motar kuma da gyaran robobi. Amma dai mafi yawa yanzu dai gaskiya mun yi raja'a wajen fannin gyaran robobin. Da yake yanzu komi yanzu ya zama na zamani.
Sana'ar hannu na da muhimmanci, cewar Abiola da ya dogara da tashi sana'ar ta kanikanci.
Sana'a hannu a gaskiya ina ga a tunanina tana gaba da kowace sana'a. Tunda idan ka ce yanzu yau ko ka yi karatu kana jira gwamnati ta baka ko wani abin ga, ina ga kamar ka tsaya a baya ƙwarai. Da farko na yi karatun na boko, to kuma ana nan Allah bai yi ba abincin a nan. To akwai wani wana mai gida na, Allah ji karai, ana kiran shi da Sani Zabiru, shine dai fara sani harka karhe.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu hannu da shuni na taimaka ma matasa ta hanyar ba su horo, jari da sauransu. Sai dai Abiola bai dace da hakan ba.
Wannan gaskiya ban taɓa samun horo ba daga ɓangaren da ya shahi kamar wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ko wani tallafi ko wani horo, gaskiya wannan ban bai taɓa kawa gare mu.
Abiola ya yi kira ga matasa da su guji zaman banza da na shaye-shaye, su nemi sana'ar yi.
To kirana daga matasa, gaskiya gaskiya su tashi su zage damtse. Yau koda ana maka an kai ƙoƙari ka aka ga kana nema ma kanka, kana haɗu ka tashi da karan kanka, fi sabilla ka hi kima a wajen 'yan uwanka ma tukwana kan a zo ga na waje ko wasu abokan zama ko wani abin ga.
A masana'antar tashi, Ibrahim Abiola yana tare da yaran da ya koya ma wannan sana'a.
Gaskiya akalla wannan aikin da na wara shi da Abiola na yi shekara 7 muna wannan aiki da shi zuwa 8, kuma alhamdulillah wallahi na ci moriya wannan aikin ko ina cikin ci ma, saboda gaskiya na yi aure a cikin shi kuma nike kama gidana.
Muna yin walda kuma muna yin kwantar kuma muna yin revision ma gyara. Da zaman banza da yin aiki ba guda ba ne ba.
Su ma masu kawo aiki sun yaba da wannan sana'a da Abiolan yake yi.
Shekara sama da 10 yana kawo gyara nan kullum, kuma gaskiya akwai ci gaba gaba inda matasa sun gane irin wannan ayyuka na hannu, suna ƙoƙari suna koyan shi, za su kare mutuncin su.
Tamar Abari daga Damagaran, taskar VOA.